Me hukuncin yanke kumba da aski a waɗannan kwanaki 10? Ai kaga ya shafi makaratun da muke. In ban da jiye-jiye irin naka, me kai ka sauraron maganar ma mutumin da bai yarda da sunnar Manzon Allah ba? Saboda haka tun da bai yarda da sunna ba, ya faɗa ma magana, ya sa ma shubuha, ya rikitar da zuciyarka, sai ka ɗauko tambaya kana kawo mana. Mu ba ma ƙaryata hadisin Annabi Muhammad. Idan mutum zai riƙa jin wa'azin malamai, wannan shine karatun da muka yi, abin da darasinmu gaba ɗaya ya ɗauka kenan. Muddin ka ɗauka kowane malami za ka ji maganarsa, to albishirinka, zuciyarka ko ba ta samun nutsuwa. Ka sa ma kanka shakka da kanka. Shine gargaɗin da malamin da yake mana. Kar ka yadda da mutumin da ka tabbatar aƙidarsa ba ta ƙware ba ce. Ya za a ce maka tsawon shekara malami babu sunna ɗaya da yake karantarwa? Tsawon shekara bai karantar da sunna ba, amma idan azumi ya taho ƙarshe, to sai ya koma faɗa da sunnar Manzon Allah, ya ce kar ku yarda da azumin sitti Shawwal. Daga nan sai ya shiru, ba ka sake jin maganarsa sai watan Zulhijja ya tsaya. Sai ya ce kar ku yarda da azumin nan na kwana 9 ga watan Zulhijja. Wato shi aikinsa kashe sunnar Annabi Muhammad. Kuma kai ka sani, sannan kana sauraro, sannan.